To, mai kallo da sauraro, barkan ka da sake dawowa cikin shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wadda muke tattaunawa da gwani ƙwararre, wato Ambassador Aliyu Muhammad Ɗan Hausa. Wadda yau ma, Ambassador, mun dawo, ina ga ba tare da wani ɓata lokaci ba, mu ɗora daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata.
Ni da na ce tambayarsa ba, ai mun mar wasu tagwayen tambayoyi ne cewa ko akwai, tunda ya ce ya yi zaman karkara, ko akwai wasu abubuwa ko ilhama, tunda ya yi mana batun mafarki kuma ya tabbata.
Haka. Haka. Haka kuwa. Haka.
To ko yana da wasu keɓantattun abubuwa wanda a da ƙuruciya ta ɗebe shi ya yi da yanzu an ce yi ba zai iya ba, har ma ka ce a lokacin ko yara sa'anninsa ba su iya aikata su.
Haka. Haka kuwa. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Alhamdulillahi, jama'a assalamu alaikum masu sauraro. Da farko dai kullum muna ƙara yaba da ƙoƙarin wannan gida mai albarka. Allah ƙara karamci da girma da ɗaukaka. Kuma masu sauraro, Allah ba ku ƙara wato juriya wato akan sauraren abubuwa masu fa'ida da suke zaƙulowa su miƙo muku kai tsaye.
Amin.
Bayan haka, tambaya da aka yi akan waccan gaɓar da ta gabata cewa ko akwai wasu al'amura, to duk mutum dai ba a rasa ajizancin da za a iya yi, zai iya yi daidai ko ba daidai ba, ko kuma ya yi irin abun nan da ake cewa ƙuruci dangin hauka.
Haka.
Aka ce kowa ya wuce wannan gaɓa a yi mashi barka. Kuma akan ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko, kuma yaro da rarrafe kan tashi, kuma wato yaro wutar kara ne sai da iji. To a lokacin ana iza mu ɗin, kafin da mu ci ɗin sosai da ake cewa wutar kara sai da iji, to lallai haƙiƙa an samu wasu gaɓoɓi waƴanda a tarihi ba zan taɓa mantawa da su ba. Wannan gaɓoɓin shine bayan na zauna Malumfashi, akwai wasu abubuwa da suka sabbaba shiga ta wasu al'amuran da ban san su ba a rayuwa. Farko, maƙasudin zamana Malumfashi wajen mahaifina, na je da niyyar ziyara.
To.
To amman kuma da muka je gidan gonarsa, manomi ne duk wanda ya san shi. To sosai, sosai yana cikin manoma a Malumfashi.
Haka.
To amma sai ya ga a lokaci guda nakan ɗebi kamar abin da ya kai ɗan kohi ko rabin mudu kenan ko rabin rabi na mudu, sai na yi rami na kunya ɗin nan in zuba akan kunya. Sai aka zo aka ce wannan waye, ɗan waye ko yake wannan abun akan kunya? Saboda ni ban san gona ba, ban san shuka ba, ban san amfanin gona ba.
San yadda ake yi ba.
Ni ban san yadda ake ba. Saboda ni dai na sani kawai ban ma dai taɓa zuwa gona ba.
A lokacin.
Sai da sanda na baro can ina primary school, ban riga na fara zuwa gona ba.
Haka.
To wannan sai ya haifar da Alhaji ya zo aka ce ɗansa ne. Wasu suka kalle suka ce akwai kama.
Haka.
Sai shikenan sai ya ce me ya faru, aka faɗa masa, sai ya ce to shikenan mu koma gida. Bayan an dawo sai ya ce wanda za su tafi Kano kai za ka zauna. Wannan shine ɗan ba. Na sa na a gaba na koyon wasu abubuwa. Shi ya sa na ba da misali da dalili. Sai aka ce to ni ya ce a banni. To sai ni ya fi sa ni a gaba fiye da kowa saboda ya fahimci akwai matsala. Da ya zauna da ni sai ya ce mun ka yi haƙuri, da ya ga damuwa ya ce ba na hana ka zuwa Kano ba. Ni ɗan Kano ne, Kano ne asalinka. Amma na fahimci zan ji kunya. Idan kai baka san meye gona ba, baka san abubuwa da ya shafi al'ada ba. Ya ce to za mu samu matsala. So da haka za ka zauna na har sai ka iya wani abu. To a dunƙule sai da na yi shekara 10, aƙalla shekara 10 ana horar da ni.
Daga zuwa.
Eh, wancan babi da na faɗa na maganganun azanci, wannan abu ne na cikin gida. Wannan kuma wannan na mata kenan.
Haka.
Shi kuma nashi abin da ya mani. Duk sanda muka zo gona, zan kalli gwano, in kalli daida, in ga ƙwari dai haka irin su damuna ɗin nan, ƙwaron damuna, sai in riƙa jin zuciyata, sai in ji gishiri gishiri a bakina, sai in ji na yi harawa. Ya ce duk zan yi in gama.
Lalle kuwa.
Amma zama da ba.
Har ƙuraje, zama daram.
Na'am.
Ƙarshe na dawo na goge har ta kai ga shekara ɗaya, biyu, ta uku aka fara mun ga yauna.
To, ƴar ƙaramin gonan nan.
Ƙaramar gona. Mu a bisa al'ada yana da rufin asiri, amma ka sha wahala ka yi aiki. Sannan zai gina ka. To wannan ga yauna ka ga na an fara sani. A nan na koyi yanda zan yi firi, in yi maimai, har ta kai ga zan zo, wato tun daga shuka kenan.
Haka.
Za a zo a yi shuka ta farko, za a zo a yi maimai.
A zo a yi noma na farko, za a zo a yi bayan nan ma in bata fito sosai ba za a yi ƙofi.
Mm, firi kenan.
Inda aka samu bata fito ba a je a yi ƙofi, in kuma da shi ne za a yi da shi in dawa ce.
Mm.
Za aka zo ƙadamin da na koyi bayan nan noman farko ɗin nan firi wanda za a zo bayan sati 2 ko wani abu a zo a yi. To bayan can kuma wasu lokuta za a zo a yi maimai. Aka zo lokacin da na koyi abin da ake cewa sassariya ko sagam na dawa ko na masara musamman inda wake.
Mm. Mm.
Har ta kai ga yanda na zo na koyi salon noman da a wannan noman za a zo na koyi girbi, na koyi in dawa ce in masara ce a yi bukka a zo a karye ta, in dawa ce a girbe ta a yi sankacenta a yanke ta da wuƙa da lauje da wuƙa da matse
Mm.
Mm.
wanda ake sa wannan a hannu mai ƴar ƙota a yanke ko da lauje ko da wuƙa duka.
Mm.
Ka koya.
Hamma da adda ina iya yankan dawa.
Mm.
Mm.
Na zo yanda zan ɗaura dami, na zo yanda zan zo bayan shirya shi akan dami in je a kai na iya fyaɗi duk na iya wa'annan.
Mm.
Na zo ƙadamin da zan koyi na koyi yanda a gona guda zan iya shuka abu biyar shida
Na'am.
Mm.
kuma noma ɗaya.
Haka.
Noma ɗaya ba zan na biyu ba, zan gama.
Mm. Mm.
Wannan noman shine wurin mahaifina. Don har sai da ta kai ga maƙota suna maganan cewa kamar mahaifina da yake Katsina wajen musamman wajejen Malumfashi Kafur zuwa Kankara ana ganin cewa akwai wai tunda dai ban tabbatar ba akwai masu dodon gona.
Mm.
Mm.
Mhm.
Ana ganin kamar ni ma kamar muna da dodon gona ne mai sato amfanin gonar wasu ya kawo gonanmu.
Mm. Saboda kyan da gonarku take yi.
Sabida mahaifina ba zai shuka ba sai kun yi shuka da sati 2 kusan ko 3.
Mm.
Zai zo ya shuka.
Sai ya ba da tazara.
Eh, ya ba da tazara. Ku je ku yi ta tsaron gona. Amma shi daga baya zai zo ya shuka kuma amfanin gonarsa sai ya girmi naku.
Lokacin dabbobi sun daina yawo. A'a.
To ko akwai irin abin da ake cewa wankin iri?
To ni ne ko wankin iri ne ko na saiwa dai ranka ya daɗe. Ni dai wurin mahaifina sirrin shi ne.
Eh.
Daga baya na gano da hankalin ya fara nuna ko ya bura.
Na'am. Mm.
Mm.
Wannan kimiyya ce ta mahaifi wadda na koya.
Mm.
Don haka wannan abin da yake yi shine zai share gonarsa bayan ya cire amfani. A zo a kawo takin gargajiya na gida kamar yadda kowa ke yi.
Toka kenan.
To amma bayan waɗannan da kashin awaki da sauransu dai dukka da na shanu kuma zai nemo Fulani ya ba su abinci.
Mm.
Su riƙa yin abinci a niƙa masu abin dawa ko masara a kai masu da gero da sauran abubuwa da kuɗi. Su zauna daga nan tun daga kaka har zuwa lokacin da za a yi ruwan da ake cewa tohon geza
Mm.
Mm.
wato gafara babi.
Mm.
Wannan ruwan da za a yi shine za su tashi ko dab da wannan lokaci dai in suka zauna wata 1, 2, 3 ma shi ya yi. To wannan ne sai a zo a yi haroyin ɗinta wato a sa tantan ta yawo. In ma ba wannan ba za a zo a yi huɗa. To zai tanaji wato kashin tumaki a wannan ya yake da suna na kaji.
Mm.
To a gurguje sai a zo a yi mis ɗinsa baya zuba kamfa ko yuriya ko wani taki ziryan shi kaɗai don kai kashe mai gona.
Mhm. Am. Haka.
Sai a yi mis. Duk buhu ɗaya wanda yake na kashin kaji za a sanya mashi kamfa rabi, yuriya rabi,
Eh. To, takin zamani.
Mm.
eh, kashin zamani sai a yi mis.
Mm.
Kana yin shuka duk wanda zai mashi shuka a gonarsa tun ƙafa ɗaya za ka taka, ɗaya yana kwari ɗaya yana sama. Wadda ka taka ba za ka yi mai tafiya da ƙafa biyu a kan kunya ba. Wadda ka taka ita ce mai shuka.
Mm.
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 Wasu za su zo suna ɗiban wannan abu kuma za a yi gyaran bakin galma.
Mm.
Duk wanda ya je huɗa ta shanu ko ta tantan sai an je an gyara bakin duk wani haki da ya leƙo a tsakanin aka buɗa ko kuma ba a matsa bakin inda aka yi kwana ba sai an sassaƙe an gyara ta zama ba ko haki ɗaya daga iyaka har tsakiyar gona.
Mm.
Mm.
To sannan masu shuka su shiga. Kuma ana yi ana kiyayar ƙafar ka da ka taka. Kana sa ƙafa biyu ko ka gyara ko ka daina.
Mm.
To wannan sawu eh, hikimar shine wancan sirrin na fa'idar samun amfanin gona.
To me hikimar haka?
Na san duk mai saurare wanda ya san haka ya sani, wanda bai
Mm.
Za ta yi gindi.
sani ba zai gwada za ta yi gindi mai ƙwari.
Mm, ƙwarai da gaske.
To za a riƙa binciken hannuna rami huɗu biyar ake zuba tsat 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 za ka zuba.
Mm.
Haka haka kunya biyu biyu kunya biyu biyu. Haka wasu su ko masu shuka na yi masu zuba wannan na yi.
Na'am.
Ana gamawa ba za a waiwayi gonar ba.
Wai kafin kai nisa masu zuba iri daban masu takawa daban.
Masu takawa dama kai ne za ka yi shukar. To in ƙafa ka ɗaya na kwari to ɗaya kuma Za ka taka shukar.
Mm. Za ka yi dunduniya.
To sai ka tafi da sai ka ɗaga wannan kana taka, sai ka ɗaga wannan takwari, sai ka tafi, sai ka kuma sa ƙafa ka tona, sai ka zuba ka taka.
Eh.
Wanda dai ka taka amfani ka ko me ka taka, ko gero ko dawa ko masara ko me ne ko wake ko me dai abin da ka taka shi za a zo a zuba wannan mis ko wannan kashin
Irin wannan shi taki.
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 Haka.
To insha Allahu daga nan gona ba za a waiwaye ta ba sai bayan sati 2. Idan aka zo sati 2 za a duba a ga inda wani haki da ya leƙo. Kawai gonar da mutum 20 za su yi noma ba su fi mutum uku ba ko biyu za su je.
Mm.
Kawai ɗan yawo za su yi, mutum zai tasa kamar kunya biyar. In ya ɗan leƙa ce ya ga ɗan haki ya ɓullo ya bashi kas. Ya ɗan datse, ya ɗan datse.
To.
In babu kawai shikenan za a rabu da ita har sai ta ƙara ta kai sati 3 zuwa 4.
Eh. Na'am.
Za ta fito gindin tushenta da kauri.
Mm.
Baƙi ƙirin sabida taruma dama ana yin wannan ko an yi ruwa ko ba a yi ba in dai da lema ake huɗa to takin zai shiga ya fara jiƙewa jikin ita wannan ƙwayar shuka na wannan iri kenan.
Na'am. Haka.
To sanda ƙwayar za ta fashe iri ya fito na wannan abu da aka shuka zai fito da lafiyarsa da ƙwarinsa da saura.
Mm.
Saboda wannan taki.
Eh, saboda wannan taki za ka gan shi ma saboda kaurinsa da baƙi kamar ba zai girma ba. Ɗan duƙul amma da kauri.
Mm.
To inda kuma in akwai gyare za a samo garin ɗorawa sai a je sai a mix ɗin shi da magani.
Mm. To.
Sai a zo sai a riƙa zubawa. Ana zubawa duk ƙwaron da ya ci to zai tafi.
Mm.
In kuma a'a an fahimci akwai ƙwari suna neman su kama shi ne sai a zo a yi feshi. Za ta dinga samun reno da kulawa na musamman.
Mm. Mm.
To wannan ne zai haifar da feshi, feshi, feshi wancan ni abin da muke yi muna samun ka wannan ƙwallon darbejiya sai a kirɓa shi a turmi.
Feshin na gargajiya ake ko kuma na maganin zamani? Mm. Mm. Mm.
In aka kirɓa shi a turmi sai a bar shi sai ya yi kwana 10 ko sati ɗaya a jiƙe da ruwa.
Mm. A haka a jiki, yauwa, na'am.
In ya jiƙu, ya jiƙu, ya jiƙu sai a tace ba wani abu da za a sa.
Mm.
To duk abin da aka fesa sai ya mutu. Sai mu tace shi da abin tace ƙulli na gasara.
Mm. Mm. Mm.
Sai a zo sai akwai abin feshi da yake da shi yana cin galan 6.
Haka. Na'am.
To buga mai iska ake kamar yadda ake buga abin iska na keke na babur.
Mm. Haka.
To sai a zo sai a zuba. In aka buga kuma mafi yawa dama ni da yayana muka fi yin wannan feshi sai a feshi.
Mm.
Bai cika fesa taki na feshi ba.
Mm.
To in sha Allahu wannan lokaci da za a ɗiba kawai zuwa za a yi a zame ta. Ai ta riga ta zauna shukar ta yi ƙwari ba za a yi noman tudu ba.
Mm. Na'am.
Kawai zame ta za a yi.
To.
Sai yauwa, yauwa in ta yi abun nan shine sai a cire.
Ana rage.
In dawa ce ana yi ana cire ana yin da shi kamar yadda ka faɗa.
Haka.
Idan kuma masara ce to in sha Allah dama tun can bayan za a koma sai a je a yi kofi.
Mai kallo kar ka manta da ɗan Hausa muke tattaunawa domin na ga mun koma gona gaba ɗaya.
Na'am. Mm.
Kar wanda ya tsinci shirin a daidai wannan lokaci ya ce, "Ah, wai ko malamin gidan gona ne?"
Mm. Mm.
A'a, ɗan Hausa ne.
Mm. Mm.
Kuma Galadiman ɗan Hausan Galadiman Katsina.
Ɗan Hausan Galadiman Katsina. Kuma muna bayani ne kan tambayar wane abubuwa na koya.
Haka a lokacin ƙuruciya da kuma abubuwan da aka yi na gwaninta wadda har shi Ashiru Shehu Kacako ya tambaya ya ce wai shin irin abubuwa na ƙuruciya da aka yi wai shin an yi su ne a wancan lokacin ko kuma dai kawai harkar gonan aka yi da kuma harkar sanin adabin Hausa?
To shine sai ta faɗi. Mm. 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 To a wannan gaɓar idan na taƙaice shi ne ya haifar da wannan amfani ana zame shi zai sha iska.
Mm. Haka. Mm.
To kuma sai a zo a kuma zuba wannan taki.
To.
To ana zuba taki na biyu. To ka ana ba da wani sati biyun kaga sai magana hayi domin lokacin ta kawo ta wuce ƙugu ko ta kawo ƙugu.
Mm. Mm. Mm.
Ta wuce yanda ta kai lokacin da za a yi mata huɗa.
Mm.
To huɗan nan sai a zo sai a yi huɗa.
Mm.
To wannan huɗa ne zai haifar da in sha Allahu har sai a zo a shuka. Idan dawa ce za a zo yawanci muna gitta ana sa kunya hurhuɗu sai a zo kuma a sa kunya biyu, kunya biyu dawa, kunya huɗu masara a tsakani kuma sai a sa farin wake na masara can kuma dawa sai a sa waken suya.
Mm.
Gona kuma ana kewaye ta da dauro ko gero.
Mm. Masha Allah. Lalle an yi ilimin ƙauye
To a gona guda ka zuba rankatakaf ka zuba abubuwa.
kusan biyar.
Eh, har gyaɗa ma ana sawa. Ya danganta da yanayin tsarin da aka yi.
Haka.
To wannan zai sa sai a zo a yi sassariya ko sagam a wata ma'ana.
Mm.
To ana yi wa'ancan dama na yi maganar su girbi, su yadda a abubuwa za a yi.
Ke yanka. Mm.
To daga nan ne kuma in sha Allahu sai ka ga amfani kana falla tushiyar dawa. Dama kan dawar za ka gani walau farfara ce, ƙaura ce, magarga ba ko da magargara ma aka samu to he ta yi kyau.
Mm.
Burtuntuna ce, a mu sha kai mu ci kai ne mu sha kara, ga sanan dai kala kala. Akwai ga sanan dai dawoyin. To duk wadda ka girbe he ka ji kan yaron jaye ka saboda nauyinsa.
Mm. Saboda nauyin ya yi kyau.
To sabida haka yayi kyau. Dandanan 'yar gona ƙarama sai ka ga ana tafiya ɗaya ka ji ana aljanu wani waye waye da camfi.
Mm. Ashe ashe ƙwarewa ce.
To na koyi wannan. Eh, to a taƙaice na koyi wannan wanda ni a 'yar gayauna ta da na fara yi buhu 3.5 na fara yi.
Mm.
Kuma daga lokacin aka yaye ni aka daina mani ɗinki.
Mm.
A lokacin na saida buhun nan da na saida shi 300 ina jin da sittin da na saida na zo na yi ɗinki na, na yi abubuwa daban daban, na yi dai abubuwa da yawa a wannan buhu ɗaya.
Mm. Ba a sayi keke ba?
Eh, ai keke dama da yake akwai ana hawa. To amma dai eh na zo na yi ta abubuwa na har na kai ga wannan ne ya haifar min da jarin da na riƙa zuwa fatauci.
Dan na san yaro ka san. Mm. Mm.
To kafin fatauci, kafin na koyi wannan noma lokacin ai man gayauna, ina zuwa in ce mahaifina ce da in taɓa amfani.
Mm. Mm.
Wannan ma wata gaɓa ce da na fara koyon wasu abu domin wani abun ke samar da wani abu.
Haka kuwa.
Mahaifina ce da na taɓa kayan wani goma ne mashi magana ko nawa ne ba.
Mm.
To lokacin subhanallahi ƙuruciya dangin hauka, nakan zo na ce Alhaji bani naira 100.
Mm. Mm.
Naira ɗarin nan sai na je mu shiga gidan kallo Hali Silima in biya mana sama naira 7 ƙasa naira 5.
Mm. Mm. Mm.
Banda nan ba inda nake zuwa. Sai aka je aka ce ai ina zuwa har mu ɗan ci wani abu na kirki na sha'awa.
Mm.
Sai aka ce ai ina zuwa kallo.
Haka kuwa. To, kaga zai gane kuɗinsa.
Sai ya ce to kai me yasa kake zuwa kallo? Na ce to ni kallo wani abu ne ai a Kano muna yi. Sai ya ce baya so.
Mm. Mhm.
To da na zo na ce mashi a ban naira 10 zan siya wani abu sai ya ce ka je ka nema.
To.
Nan ma sai wani abun ya faru.
Haka.
Na yi kukana na goge idanu.
Na'am.
Na ce to Alhaji me yasa ba ka ya ce ka je ka nema ai yara ma na yin sana'a.
Mm.
Kana kallo nan za a zo a ɗauki ta sana'ar man shafawa da turare. Akwai masu zuwa su neman kwalba da aluminium da waye suna kawowa sai yayi motoci ya kawo nan Kano.
Na'am.
Ya ce kawai kai baka taɓa gwada komi ba sai dai ka zo in baka kuɗi ka kashe.
To.
Sai ya ce to ka je ka nema. Sai na ce to Alhaji kai ma addu'a in Allah da zan nema. Ba cikin rashin kunya ba, cikin fahimta.
Mm. Mm. Wani darasi.
Sai ya ce to Allah ya taimake ka. To ni dai daga ranar ni da mahaifina sai dai in na yi wani abu ya ban gudunmawa.
Mm. Allahu akbar.
Sabida a baya dama ya yi mana ɗinkin sallah na ce ni ba zan sanya wato wannan da ake cewa wata wani wagan bari mai gidan sukari ba.
Eh, haka.
Na ce ni ba zan sa ba wani za a canza mun sai ya ce in kawo sai ya aji. Har sallar ta wuce ba a yi min ɗinkin ba.
Mm. An hora ka.
Sai ga wannan na biyu sai ya ce to in je in nema.
Mm.
To wannan ya sa sai na shiga wato farko sai na shiga neman na fara zuwa akwai wani ana ce mashi Hammadagi yana da shaguna. A jikin gidan ma akwai shago za ka samu mutum a kusan 10 sun zo daga ƙauyuka ƙauyuka masu mai aikin gona lokacin damana ne.
Mm.
In ba lokacin damana ba ne masu zuwa neman kuɗi su zo su yi aiki na rani su je su yi neman kwalba sana'o'i dai.
Mm. Mm.
Nan za a yi abubuwa daban daban. To akwai wani Hammadagi babba ne ya kai wajen shekara 50 sai yake ɗauka ta Alhaji bai sani ba.
Mm. Mm. Mm.
Yana yin gyaran gado, yana fentin gado, yana sayan kwalabe, aluminium.
To.
Ni ma sai na zama he hannu gado na ƙarfe.
Gado na ƙarfe ko kuma na katako? Na'am.
To ni nan wurin sai ya tafi, da ya tafi sai aka zo ana neman sa zai gyaran gado. Sai aka ce ba yana tafiya da ni ba sai na je na gyara gado.
Mm.
Sai na fara da gyaran gado. In ban samu gyaran gado ba, wancan noma ka sani na iya noma.
Haka kuwa.
Ina zuwa ina yi har huɗa ta hannu sai da na riƙa yi ana biya na.
Mm.
Noman nan ina yin 12, ina yin safiya kenan, ina yin kuma yammaci ana yin jinga da ni.
Mm. Allah.
Sai dai
Ita huɗa sheri ake ba ko kake rufawa dai ya ake?
zan tsaga da galma ta hannu in na tsaga in zo in rufe.
Mm.
Kuma na iya ta shanu sanadiyar zama ƙauye
Haka.
Mm.
wajen kakata saboda ni ne babban jika a wurin kakata da kakana ɓangaren uwa ni ne babban jika.
Mm. Tsawon ɓangaren uwa haka. Mm.
Na samu wannan gata. To sabida haka na'am.
Ɗan Hausa dole.
Mm.
Dama tsokana ce.
Na'am.
Na ce ba a taƙaice za a yi tarihi ba. Ashe na jawo kaina, na kuma jawo masu kallo.
Ikon Allah.
Don masu kallo suna ta magana cewar ina labarin Hausa Mai Dubun Hikima, ina labarin Hausa Mai Dubun Hikima. Waɗanda suka san labarin littafin da waɗanda kuma suka fara ji ka ambato shi a yanzu. Saboda haka ina ga watakila idan muka dawo shiri na gaba ƙarƙarewa za mu yi da tarihi, mu kammala a haka, mu tsaya a haka, sai mu shiga kuma kusan abin da ya kawo mu, wato batun tarihi da kuma abubuwan da ke cikin Hausa Mai Dubun Hikima. Amma yanzu kam a madadinka kai Ambasada Aliyu Muhammad, ɗan Hausan Galadiman Katsina, kuma turakin Hausawan Afirka, kuma shugaban kamfanin nan na Ɗan Hausa Global Concept. Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba da ku masu kallo in mai duka ya kai mu. Bisala.